Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwana 11 cikin wata na tara, watan Satumba, cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da a Turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu yana cewa Allah na ƙwarewa, Allah na ƙwarewa. Inda kuma aka bamu karatu yana daga Farawa Sura 1 daga aya 14 zuwa 19. Farawa Sura 1 daga 14 zuwa 19. Allah kuwa ya ce, bari haskoki su kasance a cikin sarari, su raba tsakanin yini da dare, su kuma zama alamu da yanayi na shekara da wokatai, bari kuma su zama haskoki a cikin sarari, su haskaka duniya. Hakan nan kuwa ya kasance. Allah kuwa ya yi manyan haskokin nan biyu, haske mafi girma ya mulki yini, ƙaramin kuwa ya mulki dare, ya kuma yi taurarin. Allah ya sa su a cikin sarari su haskaka duniya, su yi mulkin yini da kuma dare, su raba tsakanin haske da duhu. Allah kuwa ya ga yana da kyau. Ga maraice, ga safiya, kwana na huɗu kenan. Bari Ubangiji Allah shi albarkaci karatunsa. Amin. Nasi har yanzu yana daga Farawa Sura 1 aya 27. Farawa Sura 1 aya 27 ita ce nasi. Hakan nan fa Allah ya halicci mutum cikin siffarsa. Cikin siffar Allah, Allah ya halicci mutum, namiji da ta mace ya halicce su. Farawa Sura 1 aya 27. Hakan nan fa Allah ya halicci mutum cikin siffarsa, cikin siffa Allah. Allah ya halicci mutum, namiji da ta mace ya halicce su. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu cikin fassarar da za mu samu a yau. Kan jawabi ya ce Allah na ƙwarewa, Allah na ƙwarewa. Kaunataccen Ubangiji, shi Allahnmu Allah ne wanda yake na ƙwarewa ne, wato keɓaɓɓe ne. Don haka shi ba wanda yake kawo jiɓewa ba, babu, shi ba mai kawo jiɓewa ba ne. I, mutum yakan zaɓi ya zamanto wai ya jiɓe idan aka ga cewa ba a so a bi dokokin Allah, wato a bi umarninsa, sai ka ga mutum yana yi ko ana yi kaman an jiɓe, kaman ba san menene Ubangiji Allah yake so a yi ba. Amma kaunataccen Allah, mu tuna sa'ilin da shi Allah yake halitta, shi ya yi halittan nan wato da manufa da kuma daidaitawa. Wato halittan da Allah ya yi mai manufa ne kuma mai daidaicewa. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da Allah ya halicci haske, ya halicci haske ne da dalili. Menene dalilin? Hakan nan an gaya mana cewa ya halicci haske domin dalili. Haka kuma duhu, shi ma ya halicci duhu domin wani dalili. Wato kowanne a cikinsu, da haske da duhu, kowanne na da dalilinsa. Idan muka duba Farawa Sura 1 aya 14 a inda muka yi karatu, daga inda muka yi karatu, Farawa Sura 1 aya 14 ya ce mana, bari haske ta kasance a cikin sarari na sama, hakan nan kuma ta raba tsakanin rana da kuma dare. Hakan nan kuma su zamanto alamomi ne Wa'yanda suke bayyana yanayi ko kuma wokatai. Hakan nan kuma ya kasance ga ranaku da kuma shekaru. Kaunataccen Ubangiji, Allahnmu shi mai bin ka'ida ne, wato yana bin shimfiɗar ƙa'ida. Shi ba mai yin abu ko ta yaya ba ne, babu. Allahnmu kuma shi Allahn ƙwarewa ne. Idan Allah yana so, a lokacin da Allah yana so ya halicci mutum, za mu ga cewa ya yi shi cikin ƙwarewa. Farawa Sura 1 aya 27, inda muka samu nasi, Farawa Sura 1 aya 27, ya ce, sai Allah ya halicci mutum a siffarsa, a cikin siffar Allah ya halicce su, ya halicce shi, miji da mace Ubangiji ya halicce su. Za mu ga cewa Allah a cikin hikimansa mara iyaka, za mu ga cewa ya halicci mace da miji. Amma har yanzu za mu ga cewa waɗansu suna ga cewa kaman su ya dace musu su canja irin kasancewarsu. Wato yanzu za mu ga namiji sai ya ce shi yana so ya zama mace, ya je gun likitoci su cire gabansa su sa masa irin kaya na mata. Haka kuma za a ga mace ta ce a'a, ita tana so ta zama namiji ne. Kaunataccen Ubangiji, mu san cewa Allah shi mai hikima ne mara iyaka. Hakan nan kuma ya halicci mace da miji. Kaunataccen Allah, mu san cewa shi Ubangiji ya san abin da yake yi. Halittar da ya yi bai yi shi cikin kuskure ba, babu. Ubangiji Allah ya san abin da yake yi. Don haka, kaunatacce, mu tuna Allah bai ya kuskure ba. Mu san cewa Allah nan namu shi cikakke ne, shi kuma Allah ne na ƙwarewa. Shi Allah ya halicci rana, wato kasancewar rana. Domin me? Domin da rana ne ake aiki. Haka kuma ya halicci dare. Me ya kamata a yi dare? A yi da dare. Da dare ya zama lokacin da ake hutawa. Kaunataccen Ubangiji, idan aka saɓa ma wannan, wato in dare ya yi aka ki hutawa, to ya kamata kashegarin a biya bashin barcin nan ko hutawan nan da aka ci. Domin me? Domin haka Allah ya shirya domin jiki ya samu hutu. Kaunataccen Ubangiji, mu san cewa duk lokacin da aka saɓa wa wannan ka'ida na hutu, za a ga cewa an samu gajiya mai tsanani, har ma yana kawo ga cuta, kai, har ma yana kawo ga mutuwa tun lokacin tafiya bai yi ba. Wannan yakan sa har ma ana ganin cewa tsawon rayuwa yanzu ta ragu. Da mutane suna iya tsawon rayuwa shekaru da yawa, 70, 80, 90, 100, ɗari da, amma yanzu da kyar ake ganin tsawon rayuwa irin wannan. Don haka, kaunataccen Ubangiji, mu san cewa idan muna saɓawa wannan ka'idodin Ubangiji, muna yin su ne a madadin kira ga mutuwa. Wato, duk wanda yake saɓawa hutawa da ka'idodin Allah, to yana nema wa kansa bala'i ne. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, ya ba mu zuciyar biyayya a cikin sunan Yesu. Amin.
Idan muka duba Korintiyawa ta biyu Sura 14, Korintiyawa ta biyu Sura 14, za mu ga wannan gurin yana cewa kada harkarmu ta zama ɗaya da na marasa ban gaskiya. Kada harkar mai bi ya zama daidai da na marasa bi. Ya ci gaba, wato Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 14 yana tambaya, menene zumunta tsakanin adalci da rashin adalci? Menene zumunta tsakaninsu? Haka kuma ya ci gaba ya tambaya, ina zumunci tsakanin haske da duhu? Shin akwai zumunci? Bai kamata ba. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a Korintiyawa ta biyu Sura 6 daga 12, 17 zuwa 18. Korintiyawa ta biyu Sura 6, idan muka ci gaba muka dubi 17 zuwa 18, yana yi mana gargaɗi cewa mu guje su, wato mu keɓe kanmu daga tsakaninsu. Su waye? Masu rashin adalci, masu rashin ban gaskiya. Wannan umarnin Ubangiji ne. Bayan mun keɓe kanmu, mu tabbatar cewa ba mu taɓa kazanta ba, duk wani abin da na kazanta ne mu guje shi. Hakan nan shi Ubangiji ya ce zai karɓe mu, ya zama mana uba, wato ya zama uba a gare mu, mu za mu zama ‘ya'yansa maza da mata. Wannan umarnin Ubangiji maɗaukaki ne. Bari Allah ya ba mu zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa sun gauraya abubuwa da ba kyau, wato kazantaccen abubuwa, abubuwa na kazanta, an gauraya shi da abubuwa mai tsarki, maimako a bambanta su a rarraba su. Kaunataccen Ubangiji, shi Allah wanda yake Allah na ƙwarewa ne, shi bai ya taɓa rage, wato za mu ce kaman shirinsa batta kasawa ba. Babu kuma yanda zai ce a'a, bari ya kaskantar da irin ka'ida da ya shirya domin rayuwan ɗan adam. Babu, Ubangiji bayya wannan ba. Idan Ubangiji ya ce mu zama cikakku, to yana so mu zama cikakku, kada mu kasa. Hakan nan kuma mu san cewa ya zamanto mana wajibi ne mu yi rayuwa cikin ka'idodin Ubangiji wanda ya shimfiɗa, kada mu karya su, kada mu rage su. Idan Ubangiji ya ce zakkanmu shine 10%, to ya zamanto 10 ne bisa ɗari, kada ya kasa. Za mu iya mu kara fiye da, amma kada mu kasa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, wato makaɗaicin buƙata da za mu yi ko aiki da za mu yi, shine an mai da hankalinmu kowa ya binciki rayuwarsa. Kaunacece, a binciki rayuwa, a duba a gani ko akwai inda aka saɓa wa dokan Ubangiji, inda aka kasa. Bayan an yi wannan a matsayin Krista, idan an ga akwai, a tuba domin me? Domin a dawo a yi tafiya cikin tafarkin Ubangiji, wato tafarkin adalci. Kaunacece, a duba cikin rayuwa a ga ko akwai inda aka kasa ko aka saɓa wa ka'idodi na Ubangiji a matsayin Krista. Hakan nan a tuba, a dawo, a koma a yi yawo cikin tafarki na adalci na Ubangiji. Bari Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 9 da kuma Sura 10. Karatun bishara cikin shekara ana cin gaba da Luka Sura 9 da kuma Luka Sura 10. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Wanda ya ba mu zarafi muka ga wannan ƙarshen mako, wato Asabar. Godiya ga Allah. Bari wannan rana ya zama rana mai wadata, mai alheri, mai albarka a cikin sunan Yesu Kristi. Mu tuna cewa Allah da muke bautawa, Allah da yake shine ubanmu, mahaliccinmu, shine Allah wanda yake kwarere ne. Don haka mu yi rayuwa irin ta cikakku cikin sarki. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
He's coming back as the King of Kings and the Lord of Lords. And we'll go home together.